Kalam da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saurara da ku amsa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A ranar Subdu ne da ta wuce, wato ƙasar mu ta Nijar ta samu wata kyautar wato magunguna na wato kare cutar a wannan ta zamani da ake ce da ita COVID-19, wanda kuma ƙasar Amurka ce ta ba mu, wanda ministan kiwon lafiya ne ya je tarbar wannan magani a can aéroport, a can hilin jirgi na nan babban birnin Yamai. Ga kuma wato abin da ya wakana a lokacin da ya ɗauki maganin, ya yi hira da abokan aikinmu, ga kuma abin da yake cewa.
Daga rana mai kamar ta yau za a samu nan ƙasanmu wanda ake zancen wanda ake ce ma Pfizer. Kala muna ji ne ƙasashen Turai, Amerika, Faranshi, Grand Britain, ko ina. Yau Allah ya sa gashi mu ma mun samu wannan shaushawa. Da sunan gwamnati, da sunan shugaban ƙasa, muna kai godiya ga gwamnatin Amerika, ga Système des Nations Unies, ga duka partenaire waɗanda a cikin facilité COVAX. Muna kai godiya game da irin wannan tallafi da suke kawo ma ƙasarmu don a samu a kare mutane game da wannan annoba ta wannan ciwon. Da muna ji ana faɗi, yau Allah ya sa kamar wadda kingin ƙasashe suke da shaushawa mai muhimmanci, yau ma Niger muna da launi kala huɗu: akwai Sinopharm, akwai AstraZeneca, akwai Johnson, yau gashi mun karɓi Pfizer. Kenan duk abin da muke fata, mutane su hito su yi wannan shaushawa. Muna kira gare ku saboda a ci gaba da waye mutane kai, tunda wannan ciwon kun ga akwai shi, gashi ma yanzu sai ƙara ta kai yake yi, tunda in kuka diba wata wanda ya huce, duk rana abin da muke samu ga ini bai huce 10 zuwa 20. Yau gashi Allah ya sa satin da ya huce babu ranar da ba mu samu mutum kusan 100 ko fiye da 100 da suka kamu da wannan ciwon. Yanzu haka waɗanda an kwanci asibiti sun rubanyi kashi biyu. Ga ranar jiya da nake muku zancen nan, sun kai kusan mutum 50 waɗanda an kwance suna shan magani game da wannan ciwon. Game da wannan sanyi da ya ƙara shigowa, ya kamata mutane su yi aiki da matakan da duk an ka doka, waɗanda sun danganci takunkumi, wanda sun ka danganci ƙaurace ma cunkoso, balle daɗa game da shaushawa, tunda wanda biyan shaushawa da ikon Allah zai samun damar kare kanshi, ya kare na kusan shi, ya kare 'yan uwanshi, ya kare duk jama'a wanda yake shiga cikinsu, kuma ya kare kanshi.
Gungun 'yan adawa sun gudanar da wata sanarwa a ranar Sudu a nan wato Gyadi Seku. Wannan kuma wato sanarwar ta biyo bayan wasu abubuwa da ya wakana. Ko me zafi? Amsa daga bakin ɗaya daga cikinsu.
Kamar yadda kuka sani, 'yan uwanmu mutanen Nijar, yau dai shekara 11 tsohon shugaban ƙasa yana jagoranci bisa kan yanda yake son ƙasa ta tahi, bayan da mu 'yan ƙasa muke son a ce ana tahiyar da wannan jagoranci ba. Ƙarshen shekara 10 an yi zaɓe, zaɓe wanda aka tabka maguɗi ciki, wanda aka yi ƙwace ciki, wanda suka yi nasara su ne ake kama ana rihewa, ana ba damar wanda suka yi sata cikin zaɓen nan gudanar da iko kuma da tauye hakkin 'yan ƙasa. A gidan minista na harkar tsaro, yanzu dai ya kai shekara 1 zuwa shekara 2 ana wannan zancen sace-sacen nan da aka yi. Da farko cikin ma an rage ne, an hito an ce ai miliyar ɗai bayan ɗai har 76 aka sata, wanda aka ga ba a tsaya aka yi aiki bisa kan ƙa'idodi ba na tsarin gudanar da kasuwanci da aka yi yarjejeniya tsakankanin kamfanoni na Nijar da wasu kamfanoni na waje kuma da shi gwamnatin Nijar. An nuna cewa an sace miliyar 76. Bayan haka nan aka komo aka ce 48. Bayan haka nan aka komo aka ce 12 ne.
To ta ya ne za a yi? Ita dai takarda ba ta ƙarya. 'Yan ta'adda kuma da wanda suke fataucin miyagun ƙwayoyi su ne suke nan suka ɗauki wurin gwamnati suna tahiyar da abin da suka ga dama. A ce cikin ƙasanmu ana kawo wasu dakarun tsaro na ƙasashen waje ba bisa kan ƙa'idodi ba wanda ya kamata, saboda akwai ƙa'idodi wanda ya kamata a ce an yi unhwani da su kahin ake kawo dakarun tsaro na wasu ƙasashe. Amma an maida Nijar kamar ƙasa wadda kowa za ya zo ya haƙa yanda ya ga dama, ya tahiyar da harkokin shi yadda ga dama, in ma da sunan tsaron ne ko ba da sunan tsaron ba ne, suna dai zauwa suna yin abin da suka ga dama. Duk abin da ya shahi taro sun hana shi. Yau ɗan ƙasar Nijar baya da dama ya hito ma ya ce bai yarda ba, kuma wannan cikin kundin tsarin mulkin ƙasarmu ne yake, amma an hana mu mu yi unhwani da wannan dama. Muna nan bisa kan bakanmu wanda wannan kashin 'yan uwanmu da aka yi yara uku a ƙasar Tera ba da jimawa ba, kuma a hiddo muna gaskiyar lamarin, a gaya muna wane ne ya yi wannan abu, kuma shari'a ta bige shi.
CINAT, ƙungiyar wato masu taimaka ma 'yan kasuwa suna shigowa da kayan su cikin ƙasa, cewa da transitaire kenan, wato na shirin kai ruwa rana tsakanin su da gwamnati domin wato abin da ya sa kuma hakan shine wasu wato sauye-sauye da gwamnati ta ɗauka bisa gudanar da aikin nasu. Ga dai shugaban wannan ƙungiya da ƙarin bayani bisa kan matsalolin da suke fuskanta.
Kwanakin baya an hidda wani takarda wurin Direction des Douanes. Sai a yi zamna a yi comité kin a kawo tsari cikin aikinmu. Muna sai aka hidda wani takarda. Aka ce nan zuwa ran 15 ga wannan wata, wanda bai kawo miliyan 50 ba, bai buɗe abu kasu abun ga société kin shi na transit. Mun ce a cikin wani kasa nake, shugaban kasa ya yi magana yake ai kaza, wani ya tashi yake ai kaza. Mun tabbata da maganar shugaban kasa shine yana gaban kowa. Shine muka ce mun yarda da maganar da yayi. Muna kawo shi abun ga share cikin tayyan mu. Amma akwai matsalan da ya kamata a diba. Shine mutane ba su so su hango kyan wajen. Shi ammi cikin critère na ka samu agrément kinka. An ce ni in commerçant nike, in dan kasuwa nike, in abun ga, me ya sunan shi, kowane nike ne dan kasa dai, an ce ina yi doka wanda yana diplôme kin transit in sa tare da ni in samu agrément. Kenan wannan ba kawo tsari ba, shi ya kamata a hidda. A ke wanda yana so ya samu agrément na transit, sai yana da diplôme kin transit. In yana so a maida shi BTS d'État, babu komi. Nan an san mutanen suna zuwa, yaran da suna karatu su zo na transit, suna da abun ga espoir. Kenan yanke a hidda wannan, a hidda shi, in baka da abun ga diplôme kin transit, ba baka agrément. In an yi shi, wannan abun tsari ya zo, ba wanda zai transit ba kana diplôme ba. Inda gwamnati ake ba kuɗin, babu laihi, ba mu gan laihi ba. Mai ba ake amma banka kuɗi. Mu da ba mu da kuɗi, mutum ba banka kuɗi ya aiki da ita. Mataki guda ne, mutane magabata su tabbata da mu aikin mu bakin ƙoƙarin da muna yi. Duk recette da ana yi douane, mu muke yin shi. In an bari société biyar ba su yi aiki wannan, a diba société biyar aikin su da société 75 nawa ne wa ke kawo kuɗi da yawa. Kenan 70 ya hidda su, biyar kin aikin mi za su yi? Ba su yi aiki. Kenan gwamnati ya lisa, ya gani, ya tabbata da lalle abun da muka faɗi, mu ba na abun na son rai ba ne. Muka ce a biyo doka yadda président de la République yake a yi sa comité, a yi aiki da magana da comité ya siye. A sa comité ke a yi magana da yadda kam shugaban kasa da kanshi yake ya kawo tsari, a yi comité. Comité kin bai ma réunir ba, sai aka ce an hiddo circulaire. Muka ce to, magana shugaban kasa za mu doka ko magana circulaire za mu doka? Sai muka ce muka yi nazari yau, muka ce mun magana shugaban kasa bayan ta muke. Comité kin ita za ta yi rapport ta kai ma président. In an yi rapport kin, abun da rapport ya, abun président ya doka, mu amince. Amma ba wani zai fito ya je ya doka wani doka daban da ba na shugaban kasa ba, ba mu yarda.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar nan wato sun hutar da wata sanarwa a nan a ranar wato Subdu a nan cibiyar wato Alternative Espaces Citoyens. Wannan kuma wato domin yin raskwana bisa kan abubuwan da ya wakana a shekara ta 2021 da kuma irin abubuwan da za su yi a shekara ta gaba, wato domin magance duk wata matsaloli da ƙasarmu wato take fuskanta, musamman ma ɓangaren mulki. Ga abin da ɗaya daga cikinsu yake faɗi.
Shi wannan tashi hankali da fitina wanda ƙasanmu yake fuskanta ya sa kuma a wurare da dama an samu matsala na ba da ilimi da horo, tunda akwai makarantu da dama wanda suka rihe. A halin yanzu, a kididdigan da muke da, kusan makarantu kusan 600 ne wanda suke rihe a halin yanzu. Kuma Yara wanda ba su samun dama su yi amfani da 'yancinsu na samar da ilimi, na samar da karatu, sun kai kimanin 53,000, yara wanda ba su samu su tafi makarantu. Bancin wannan, za mu fuskanci sabon shekara a yayin da kuma al'ummar ƙasar nan suna fama da matsalan karamcin abinci, don saboda a damana da ya wuce ba a samu cimaka ba yayin da ake so, kuma a wurare da dama an samu gobara da sauransu wanda suka toye abinci na dabbobi, musamman ciyawa. Kenan akwai matsala na karamcin abinci wanda ake fuskanta. Kuma a wannan yayin ana gani farashin kayayyakin abinci suna karuwa. Kowa na gani farashi da dama sun karu. Bancin wannan, mu a matsayinmu na kungiyoyi mun ga cewa ba a kiyaye 'yancin bil'adama a ƙasar nan, don saboda ana abubuwa da dama wanda suna nunawa da ana samun koma baya wajen 'yanci na gudanar da zanga-zanga da sauransu, da faɗin ma albarkacin baki. To, waɗannan abubuwa su ne suka sa mu a matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula muka ce ya kamata mu sa baki, mu ja hankalin al'umma. Abu na farko, muna mika ta'aziyyarmu zuwa ga duk waɗanda suka famikin waɗanda suka rasa rayukansu ko aka ji musu rauni. Muna sa kira nan zuwa ranar Lahadi 23 na wannan wata na Janairu wanda muke ciki. Muna kira ga duka kungiyoyinmu a cikin ƙasa da duk inda mutanenmu suke, ya kamata su yi nazari a yi journée d'action citoyenne.
Shikenan, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni Umar Rigo na rubuta na karanto, nake ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Huta lafiya, sai anjima. Mun gode.